Da wannan something Darazo, na manta sunan shi, wani brother, Awwal, exactly, Awwal Darazo, da one of yaran Abdullahi Abbas ɗin, I think Ahmad ne. Dukansu su biyu suna kwance a wurin. Shi Awwal Darazo shine jinin shi ya fi zuba, because kaman sun biyo shi ne suka kashe shi a kai. Jinin shi ya zuba sosai. Muna fitowa kawai dukan mu mun tsorata da muka kuma duk mun san su, sai muka gansu a kwance kawai an riga da an kashe su. To daga nan sai muka tsallaka muka bi ta jinin su da ya kwarara a wurin, sai muka shiga ɗakin mama. To a nan ɗakin mama ne ma muka ɗan jima. Ina ga mun kusa 1 hour, saboda Humaid har ya fara bacci, ya gaji. To muna nan shi ma da muka shiga ba hayaƙi, sannan ɗakin ta akwai toilet da ruwa. To shine ma muka ɗan ɗiba muna sawa a hancinmu da muna jiƙa hijabanmu muna sawa saboda mu ɗan ji sanyi. Hayaƙin ya yi yawa, gashi wani iri hayaƙin kaman na tear gas, ba dai shi da daɗi. So daga nan su Abba dai suna ta zikirinsu, kuma duk inda muka shiga kawai kabbara sallah suke yi, su ta salloli da addu'o'i. Daga nan shi ma hayaƙin yayi yawa, yayi yawa sosai. Na ɗakin mama ma ya fi sauran ɗakunan yawa. So Abba ya ce gaskiya mu fita ne kawai, gwara su kashe mu da ya zama hayaƙi ne ya kashe mu. Bai kamata bawa ya zauna abu ya zo ya same shi haka ba. So sai muka fito, da muka fito muka rasa kuma ina za mu je, an ƙona ko ina, ko ina kawai ci yake da wuta. To a nan tsakar gidan da jinin su Awwal yake kwarara, nan muka zo sai yayi Zainab ta koma ta ɗauko dadduma daga ɗakin mama, sai ta shimfiɗa ma Abba da Umma akan wani dadduma guda ɗaya. To nan ne Abba ya ɗan zauna, sai Umma ta ɗan kwanta a gefe, sai Hamad ya tsaya a gefen su. To shine ma daga baya da Hamad da yayi Zainab, sai ban san daga wurin tsakar gidan nan akwai ɗan hanya haka zuwa filin lilo. To akwai ɗakin wanki, mutum zai iya raɓewa ta ɗakin wanki sai ya ɗan sa ido ya ga ko zai hango in akwai mutane. To da yayi Zainab da Hamad sai suka yi attempt su ga ko akwai sojoji around filin lilo ɗin, sai suka ga lalle suna nan. Sai zama tsakaninmu da su da ƙafa mutum zai iya ƙirga tafiya nawa ne, amma ba su san muna wurin ba, kuma Allah ya kiyaye dai ba su zo ba. So sai muka ɗan zauna a wurin, lokacin yamma ya yi, kuma wannan abin fa tun safe ne, movement da muka fara tun safe. Amma ko da muka fito tsakar gidan yamma ya riga da ya yi. To shikenan muna nan har magrib ta so ta sauka. Sai yamma ya yi sosai, duhu ya fara, sai yayi Zee ta leƙa sai ta ga sojojin sun ɗan matsa daga filin lilo da kuma filin da ake sallah, duk a nan cikin gidan su Abba. So from there sai ta ga ɗakin wanki, da yake ita tana da ƙoƙari sosai wallahi. Daga nan duk ita ta je ta leƙa nan ta leƙa, sai ta ga ɗakin wanki bai cinye ba, kuma sai ta ce ai daman ɗakin ne ba zai cinye ba gaba ɗaya, su a shi ma shi bai ma taɓu ba. To haka sai aka buɗe ƙofan haka one by one muka yi ta yi a shiga, sai a ɗan tsaya, sai ta ƙara leƙawa ita da Hamad, sai in sun tabbata sai a ce wani ya ƙara shiga. Haka nan aka yi ta har dukan mu muka shige ɗakin wanki ɗin. To gashi unfortunately ƙofan kuma baya kulluwa. So sai aka sa, daman ɗakin wanki ne akwai kaya a ciki sosai. Sai aka ɗan samu wani kaya aka yaga, sai aka sa igiya aka jawo ƙofan, sai zama riƙe shi aka yi da hannu. So muna nan dai a cikin ɗakin har dare ya ƙarasa yi, har tsakan dare. Amma tare da wasu brothers, wa'annan wanda ɗaya an harbe shi a ƙafa da kuma wasu guda biyu. Akwai Mustapha, yayan Fatima Lawal, shi ma mun haɗu kuma tare muka shiga ɗakin wanki ɗin. So muna nan dukanmu da Abba da Umma da Suhaila da yayi Zainab da ni da Mustapha ɗin. Ok, akwai su Hamad ma, Hamad, Haidar, Humaid, duka da wa'annan sauran brothers ɗin. Muna nan mun kusan mu 10. To muna nan a nan ɗakin wanki ɗin, su Abba ma ko a lokacin ba sarari, amma sun ci gaba da sallah da addu'a. You can hear addu'an da suke ta yi, suna karanta addu'o'i.
So muna nan har dare yayi, gashi ba wuta tunda sun kakashe wutan ko ina, sun ƙona ko ina. But muna jin movement ɗinsu, za su zo cap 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 su wuce. Allah bai ba su dama sun zo wurin mu ba, alhamdulillah. Amma muna ta jin tsoro kar su zo su mana mugunta, gashi cikin dare, dama da rana ne ba mu san me ne suka shirya ba. So muka ci gaba dai da addu'o'i a wurin, ga ƙishi ya dame mu, har muka yi attempt na akwai famfo a ɗakin mu jawo ruwa. Na tuna har mun sa ƙyallayen kaya muna ƙoƙarin mu jawo ko ruwa zai zo, saboda kowa ƙishi ya dame mu. Gashi ana sanyi, bakin mu duk ya fashe, maƙogwaro. So sai muna nan dai har gari ya waye. Suna dai ta kai komo, suna ta kai komo. Akwai wani guest toilet a ta wurin kusa da inda gigs suke ake kiwon su. Nan ma sun yi ta karab karab, Allah bai ba su ikon su buɗe wurin nan ba. So shi ma yanda muka kulle ƙofan, shift aka dinga yi, yayi ta fara yin dabaran yanda aka jawo. To da ta gaji sai one of brothers ɗin nan suka karɓa. Haka haka suka yi ta yi, in wannan ya gaji sai ba mu wannan. Motsi ko magana sai dai a yi a hankali because za su ji mu in muka ɗaga murya. And we don't know me za su mana tsakan dare. Gwara gwara ma da safe ko da rana at least. So har gari ya waye. To da gari ya waye ga ƙishi, sannan sai su Abba suna ta tunanin akwai document ɗin harka. Kar ya zama sun ƙona komai, in sun ƙona komai shikenan, amma document ɗin harka is very important. Sai Abba ya ce shi dai gaskiya zai je ya duba abubuwan harka, in akwai abin da bai ƙone ba za su ɗauko. Sai Umma ta ce to in dai ya tafi za su bi shi. So sai Abba ya ce bari ya je ya dubo. Umma ma sai ta ce to bari ta dubo wani abu, in abin da bai ƙone ba, if it's valuable, sai ta samu ta ɗauko. Tunda ba mu san ya abin zai kasance ba, in mun tafi shikenan, in kuma an rayu, tunda an rasa komai yanzu. So sai Hamad ya fara dubawa, aka ɗan buɗe ƙofan kaɗan sai aka ga ba su a wurin, kamar sun dai matsa sun yi nisa daga cikin gidan. Don sun ɗauka maybe sun gama ƙona komai, don sun ƙona duka gidan, so ba su yi tsammanin akwai mutane ba. To da Hamad ya duba sai ya ga sun ɗan yi nisa, ba su a wuraren. To shine sai ya ce su Abba su fito, sai Abba ya fito, Umma ma ta fito. Sai Hamad ya tafi da su in case ko da wani abu ya duba musu. So suka je dai suka dawo, kawai suka ce ba komai, har su Abba na kakkaɓe hannu. I mean irin toka ne, komai ya ƙone ƙurmus. Umma ma ta ce ba abin da ma za su iya su fita da shi. So shikenan, kamun su Umma su dawo sai Haidar, daman gidan akwai bishiyan inabi. Sai ya je tsinko mana, sai ya aje ma Umma ɗaya, Abba ɗaya, mu kuma kowane mutum ɗaya dai kamar rabi haka. Kawai don mu jiƙa maƙogwaron mu, kowa ƙishi ya dame shi. So daga nan sai muka ƙara dawowa ciki. We don't know ko sun ji motsi ne ko kuma one of them ya gan an dai fito an shiga, ko Allah kaɗai ya sani. Mun dawo ba daɗewa, ba a yi 30 minutes ba sai ga sojojin sun dawo. To daman da muka fita, akwai gawawwaki da yawa a filin lilo ɗin, sannan interlocks ɗin wurin duk sun fuffuta ma, kamar an maybe RPG ɗin da suka buga ne ya taɓa wurin har ya irin tashi, like ya zama ga ƙasa ga interlocks a gefe, kamar an bubbuga ƙasa ɗin. So sai ya zama na kuma ga gawawwakin 'yan uwa nan da suka kakkashe a cikin gidan. To akwai wani brother da sun harbe shi da yawa a ciki da ƙafa da hannu, baya ma iya motsi, amma still yana da rai. To sai har Haidar ma ya yi yunƙurin ya jawo shi ya shiga tare da mu, amma ba zai yi ba, ba ma zai iya motsi ba. Sannan aka ce a jawo shi zai ihu, su asirinmu zai tono. Sai kawai muka bar shi a wurin bayan da za mu yi. Amma sai Haidar ya kai mai inabi shi ma ya ɗan jiƙa maƙogwaron shi. So sai dai muka dawo cikin ɗaki. To da muka dawo cikin ɗaki kawai sai muka ji su sun shigo. Da suka shigo suna ta surutai, kuma da ƙarfinsu suka shigo. Suna ta tsalle-tsalle, suna faɗan abubuwa haka. So shikenan sai suna tambayan shi wannan brother ɗin, sun gan brother ɗin da bai yi shahada ba, sun ga fuskan shi, sai suna ce mai ina malam, ina malam? Bai dai ce musu komai ba, kuma ba ya nuna musu ina abin yake ba. So daga nan dai kawai sai suka nufato wurin mu. Na tuna Hamad yana zaune kan tebur da ke ɗakin, sai yana ce ma Abba sun ƙaraso, sun ƙaraso. Sai Abba ya ce insha Allah. Shikenan su Abba dai suka ci gaba da addu'o'insu.
To da suka zo sai suka ƙoƙarin buɗe ƙofa, amma ba su zo sun buɗe ba, sai suka ce sai dai mu mu buɗe. Obviously suna tsoro su ma, sai suna ganin ba su san meye ne ba. Sai suna cewa mu buɗe, sai ba mu buɗe ba, muka dai ƙyale su can. Sai waninsu sai ya zo ya fusga ƙofan. To da ya fusga ƙofan shine sai suka mammatsa baya, suka yi taking positions na harbi, wasu kuma suna kan bishiya. Sai ɗaya daga cikinsu sai yana cewa dukan mu mu fito mu yi surrender, mu ɗaga hannu. To Umma na ta tsakiya ne, sai ta ce ba za mu yi ba. Sai tana kabbara, mu ma muna yin kabbara. Sai ce mu mata mu cire hijabi kuma mu fito mu yi surrender, mu fito tsakar gidan. Sai Umma ta ce bai isa ba, ba za mu yi ba. So sai muna dai ta kabbara, muna ta kabbara. Sai dukan mu muka miƙe tsaye. Sai har ina cewa tunda akwai kayan wanki, sai na ce Abba, ko mu ɗiba kayan wanki mu rufe ku da shi, in ba haka ba akwai wasu sojoji za su hango ku. Sai Abba ya ce a'a, ba buƙata. To sai muka miƙe tsaye. Abin da ya sa muka miƙe tsaye, su Abba na zaune ne a ta lungun ƙarshen ɗakin. Miƙewar mu tsaye zai hana su hango su Abba. To kuma daga farko da daddare da muna nan, da ni da Yaya Zainab da sauran brothers mu ne a bakin ƙofa. Sauran su Hamad da Haidar da Humaid suna nan can lungu tare da su Abba da Suhaila. To da safe sai Abba ya ce da ni da Yaya Zainab mun takuru yanda muka zauna, a yi musanyen wuri. To wallahi musanyen wurin nan da aka yi shine yasa suka iya suka harbe Humaid. To da safe ne muka canza position, sai muka koma ɗayan wurin. Sai su Haidar suka dawo wurin mu, saboda Abba ya ce mun takuru yanda muka zauna, saboda ba za ka iya miƙe ƙafanka ba. So daga nan sai muka mammiƙe, da muka miƙe, Umma kuma tana ta gabanmu. Da suka ce mu fito, ba mu fita ba dai, sai muna ta kabbara kawai sai suka fara harbi. Sai ɗayansu ya ce a je a ɗauko RPG. Suka ga still ba mu fito ba. Har sun ɗauko ma ya ɗaura a kafaɗan shi akan zai harba. Sai kuma bai dai harba ba, sai wani ya zo ya ce mishi kar ya harba. Amma dai sai suka fara harbi, har wayanda ke kan bishiya ma sai suna ta harbi. Shikenan. Da suka tsaya kamun su yi harbin, sai Hamad ya ce ma Abba, "Abba, za su yi harbi ne. Za mu yi shahada kenan." Sai Abba ya ce mai insha Allah. Shikenan, tun harbin farko ma shi suka same shi. Suka samu Humaid ma. Suka samu wani brother da ke wurin, ita ma Umma suka same ta a ciki. To, ba dai su same mu ba da ni da Suhaila da Yaya Zainab. Da suka tsaya da harbin can ma suka zo sai suka ƙara ci gabawa da harbi. To, bayan na biyu ne sai suka dakata, sai ba su ci gaba da harbi ɗin ba. To juya wannan da muka yi, despite miƙewan tsaye da muka yi, da ni da Yaya Zainab da Suhaila da Haidar, dukan mu a tsaye muke. Despite tsayawan da muka yi, da muka waiga kawai sai muka ga fuskan Abba duka jini, hannun shi da ƙafan shi. Muna ta shan mamaki, garin ya aka yi bullet duka ya tsallaka kanmu, dukan mu ga mu a tsaye, kuma ba kawai a tsaye ba, mun tattaka kayan wanki. Kuma Abba yana zaune ta bayan mu. Amma ya aka yi harbi ya same shi? Umma ma ta riƙe cikinta, sai tana ƙoƙarin tana lalubo Abba, tana cewa wani hali Abba yake ciki. Tana waigawa ta gan shi, sai ta fashe da kuka ita ma. Tana cewa sun kashe su, shikenan. Sai Haidar ne kawai ya rage ba su harba ba. Already Humaid ya yi shahada a lokacin. Da ya waiga ya kalli Abba, ya kalli Umma, sai ya fita. Tun suna wurin. Sai yana ihu ya ce ba zai rayu ba Abba da Umma ba. Yana fita suka harbe shi. A wurin ya faɗi. Suhaila kuma sai ta rungumi Abba. Ni kuma ina ta kuka kawai, Yaya Zainab ma haka. Mun rasa me za mu yi. Daga ƙarshe sai Umma ta ce mu fita mu dinga musu kabbara mana. Sai muka fita, sai muna ta musu kabbara. Sai ɗayan sojan ya zo, sai suka aje bindigoginsu suka daina harbi, sai suka fara zage-zage. Sai suka zo, da suka zo sai muna ta faɗa musu maganganu, muna ta dai irin ce musu tur da abin da suka yi, tur da aikin da suke, kuma tur da uwayen gidansu. Muna dai ta faɗa musu haka. Sai ɗayan ya zo sai yana cewa mu yi mishi shiru, sai muka ce ba za mu yi shiru ba, da Mustapha yayan Fatima Lawal. To bai dai sai ya ɗauki kan bindigan shi sai ya buga ma ya shi Mustapha ɗin.
Sai yana ta dukan shi, yana ta dukan shi har ya kai shi ƙasa. Shikenan. Sai suka tafi sauran sojojin, sai suna cewa Abba yana ciki kuma sun harbe shi, suna dai ta faɗa, sai suka fita. Sai muka dawo ciki, da muka dawo ciki sai a lokacin ne Abba yana ta wasiya, ya faɗi duk abin da zai faɗa dai, sannan ya ɗan yi making wasu calls. Gashi nan lokacin hannun shi ya fashe, ƙafan shi ma har akwai wani ƙashi ma da na fitar na cire, saboda lokacin Suhaila tana ƙoƙarin goge mai fuska, ƙafan shi za a ɗaure. Jini na ta zuba har ƙashi yana fita, hakan nan muka riƙe ƙashin ƙafan shi. Shikenan sai ya ce, ya dai ya ce mu tafi makaranta, kar mu ƙi tafiya, tunda in dai har mun rayu kenan. Saboda su shikenan za su yi shahada. Duka da ya gama wasiyan da zai yi da kuma making calls da zai yi.